A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. Kamar yadda muka saba faɗa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin ganin bidiyon mu ko sabon shirin mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Wannan zai taimaka masa ƙwarai wajen ganin wannan. Mukan gayyato bayan Allah ko kuma bayan Allah sukan kawo mana ziyara a wannan tasha mai albarka ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan ya zo, gobe sai wannan ya zo. To a yau ma Allah ya azurta mu da baƙo da ya zo mana, a Malam Muhammad, wanda yake a gefe na gashi. Zan soye wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An zo lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah, barka da zuwa. Ga ka Ansaru Da'awatus Sunna a wannan rana, kamar yadda mutane sukan kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka. To ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga shirin kai tsaye, zan so Malam Muhammad ya ba mu tarihin rayuwarsa a taƙaice, tun daga unguwar da yake da shekarunsa da karatun da ya yi da kuma sauran dai tarihin rayuwa a taƙaice, insha Allah, kafin mu ci gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai ni sunana Muhammad Abdullahi Mai Gaskiya. An haife ni ne a unguwar Koki.
Na. Na.
Na girma, na fara na taso a can, wanda ina zuwa makaranta fan ta boko. Daga baya kuma sai muka dawo Rijiyar Zaki da zama.
Aji nawa kai a can ɗin kenan?
A can daga nursery zuwa JS3.
Ok, can abin nan Kokin?
Eh, a can. Daga nan kuma sai muka dawo Rijiyar Zaki, sai kuma na koma zuwa Alƙin Academy wadda take can Sharaɗa. So a can kuma na yi daga SS1 zuwa ƙarshe, wanda yanzu haka ma bayan sallah za mu fara da NECO.
Masha Allah, masha Allah. Wannan shine tarihin ka a taƙaice. Na ta ɓangaren shekaru ba ka faɗa ba.
Shekara ta 17, zan shiga 18.
To masha Allah. To tambayar da za mu maka ta farko a daidai wannan lokaci shine ka gabatar da karatu na boko da na addini. Shin akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a ɓangaren karatunka na addini da na boko? Muna so ka ba mu koda guda ɗaya ɗaya ne nan a kowane ɓangare.
Eh, na fuskanci ƙalubale a ɓangaren Islamiyya wajen hadda kuma da riƙe tilawa. Wanda mu a lokacin mu in baka riƙe tilawa ba gaskiya akwai matsala, don za a ringa dukan ka ne sai ka riƙe.
Duka ne sosai ake.
Eh, muna zuwa duk Asabar da Lahadi muna musaffa, Lahadi muyi tadribi, ana bibiyar tilawar mu.
Na.
Wannan shi ne ƙalubale na.
To an haddace ai ko?
Eh, an haddace, sauran kaɗan a ƙarasa haddace.
Eh, izu 60 ko?
Eh.
Eh, to masha Allah, dama kana ɗaya daga cikin wanda suka haddace Alƙur'ani. Da yiwu inda yiwuwa nan gaba a cikin shirin za mu so ka karanta mana ko da aya biyu uku ne na Alƙur'ani insha Allah. To ƙalubale ɓangaren na boko fa?
Ƙalubalen da na samu a boko shine gaskiya wani sa'in wurin assignment, in an bani assignment wani sa'in gaskiya bana ƙoƙari in yi sabida yanayin lokaci ko kuma Islamiyya.
Lokaci ne yake ƙure maka kenan, ba ka samun lokacin yi.
Eh, gaskiya. Ko kuma wani sa'in in yi shi a ƙure ko bazan ƙarasa ba. Haka nake yin shi.
Shi ne ƙalubalen da ka fuskanta ɓangaren karatun boko?
Eh, shine ƙalubalen da na fuskanta.
To masha Allah, tambaya ta gaba a wannan ɓangare shine a wani abu da yake faranta maka rai a rayuwarka wanda aka yi maka shi lallai tabbas wannan abun zai faranta maka, zaka ji daɗi in aka yi maka shi, menene?
A gaskiya ni dai abin da yake faranta min rai shine in ji ina kiran sallah.
Ana kiran sallah.
Eh, in lokacin sallah yayi ba. Ina a masallacin unguwarmu ni ne ladani.
Kai ne ladan kuma kai ne liman.
Eh, ni nake kiran sallah. Eh, wani sa'in in limamin baya nan ni nake jan sallah.
To masha Allah, kai wannan shine yake faranta maka rai.
Shine yake faranta min rai.
To Allahu akbar.
Inda mutane da yawa suna so su samu dama kuma ba su samu ba.
To kaga ba su samu ba, kuma kana da lada insha Allah na adadin mutanen da suka zo sallah ko?
Na'am. Sallah, eh, insha Allah.
Ba kowa ne zai wannan tunanin mai kyau ba. Kaga abu ne mai kyau ka ji kana mutane suna ganin kamar abu ne mai sauƙi ko kuma abu ne na wasa shi kiran sallah din, kuma ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya abu ne, gaskiya ba ƙaramin abu ba ne.
Duba da to zan maka tambaya a daidai wannan gaba din. Kai me ya baka sha'awar ka zamto ladani domin ka faɗakar da ƴan uwa wanda suke kallo? Ka samu wasu falaloli ne a Qur'ani ko a hadisai da suka sa kake kwaɗayin haka?
Gaskiya kawai ni dai na taso na sai na ji labarin akwai wata makarantar kiran sallah da ake zuwa ana koyon kiran sallah a can Gadon Ƙaya. Kuma sai mahaifiyata ta ce ya kamata gaskiya in je in fara koya.
Ka koyo wannan kiran sallah ɗin don ka amfana da al'ummarka.
Na'am. Nan amfani da haka ne sai na je kuma can na fara koya, na fara koya. Daga baya kuma sai kuma abin bai yiwu ba sai na daina zuwa.
Ita makarantar.
Sai na daina zuwa.
To, masha Allah, anya.
Ya anya masha Allah.
To, masha Allah. To, kaga a hadisai ma manzo Allah ya ce a ranar kiyama za a girmama masu kiran sallah ko za su fi kowa tsawon wuya ko?
Na'am. Na'am, na'am.
Eh, lokacin da gumi zai shanye mutane, su kuma nasu za a sa wuyan su ya tsawo, gumin su ba zai shanye su ba. Kullum suna hayya ala sala hayya ala fala ko a duniya.
Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa maka ko kake son wannan kiran sallah.
Na'am, haka.
To, abin da yake bakanta maka a rayuwa wanda ba ka so in aka yi maka shi.
Gaskiya abin da yake baƙanta mun shine kamar in ji wani yana zagi na ba tare da sani na ba ko kuma a gaban nawa ma ka zo kana zagi na tunda ni ba mutum ne mai son rigima ba.
To, ka samu labari wani ya zage ka a ɓoye, labarin ya dawo maka ko kuma ya zo gaban ka ya zage ka.
Eh mana gaskiya. Abin yana ɓata mun rai.
Eh, wannan shine abin da baka so?
Gaskiya.
To, masha Allah. Sai tambaya ta gaba a ɓangaren abinci. Wanda abinci ka fi so a rayuwa wanda kake so a baka shi, in aka baka shi za ka yi farin ciki.
To gaskiya dai kusan ni dai mutum ne mai sauƙin kai, ko wani abinci ka ban zan iya ci.
Eh.
Amma kuma abincin da na fi so gaskiya dai kawai dai ina cin abinci ne. Ba ni da
A'a, ka ware mana guda ɗaya. Ai dole za ka san cewa za ka ji cewa da wannan abincin son samu da zan same shi koyaushe na fi son shi. A cikin wannan abinci cikin dole za ka ji ka fi son guda ɗaya, wanne ne shi?
gaskiya to dai sai dai shinkafa da wake.
Ok, shinkafa da wake da mai?
Na'am, eh da mai.
Eh, to masha Allah, farin mai ko ja?
Ko wanda in dai aka yi mata haɗi.
Haɗi kamar me to?
Kamar irin ganye haka.
Eh, salad da waye da sauransu ko?
Eh, na'am, a haɗa komai.
Haɗa komai. Eh, to wannan shine yake abin da ka fi so a cikin abinci kenan?
Yana eh ƙwarai shine.
To, masha Allah, masha Allah. Ah, to, ga ka a Ansaru Da'awatis Sunna a wannan rana mai albarka. Ah, kuma matasa suna kallon ka a daidai wannan lokaci. Wanne farin ciki za ka nuna kasancewa ka yau ita ce ranar farko da ka fara zuwa wannan tasha mai albarka da Ansaru Da'awatis Sunna, kuma me ya burge ka a ciki?
Gaskiya abin da ya burge ni a ciki shine mutane da yawa suna so su zo kuma ba su samu dama, amma ni kuma na samu dama na zo wanda hakan gaskiya na ji daɗi sosai.
Na.
Kuma abin da yake burge ni a ciki shine yara da daban daban ƙananuwa haka suna zuwa suna ba da tarihin rayuwarsu.
Ana tattauna da su.
Ana tattaunawa da su.
Na.
Abin yana burge ni haka.
To, masha Allah, masha Allah. To, kafin mu ɗora shirin, kamar al'adar tashar, mukan girmama bayan Allah da suka zo wannan tasha mai albarka da takarda da muke ba su ta award kenan don girmamawa, a tafi da ita a je a nuna 'yan uwa, a alfahari cewa a tasha kaza aka ba mu wannan takarda saboda mai an tattauna da ni har tashar ta ga ya dace bar a girmama ka, ma'ana award kenan wanda muke ba duk wanda ya zo. To kai ma a yau insha Allah za mu baka wannan takarda domin a tafi da ita, sai kuma shirin ya dora insha Allah. Ga takarda. To wannan ita ce takardar, ga ta nan kamar yadda ake gani, komai da komai a na wannan sunan tasha ɗin da kuma abubuwan da ya shafi a ɓangaren sunan tasha da sauran abubuwa da komai da komai akwai a jiki. Insha Allah sai a tafi da shi, a tafi da ita. To wannan tasha mai albarka ta baka takardar girmamawa yanzu. To wane farin ciki ka ji Da wannan takarda da aka baka ta girmama a daidai wannan lokaci.
Gaskiya farin cikin da na shi ne na ji daɗi gaskiya dai ganin wannan takarda da aka ban. Domin wannan za ka iya ajiye ta a tarihi, za ta zama babban tarihi gaskiya. Kuma wani in ya gani zai ji yana sha'awa shi ma ya zo ya samu.
Ya samu a bashi irin wannan abun nan ɗin ko?
Wannan haka ne.
Tunda da yawa akwai bayan Allah da suka zo suka je suka nuna abokansu cewa a tasha kaza aka ba mu. Su ma wannan dalilin sha'awar abin sai suka ce bari su zo su ma a tattauna da su. Kullum haka ake ta yi, kullum haka ake ta yi. To wannan shine. To wace shawara za ka ba matasa da suke kallon mu a duniya yanzu wanda za su riko da ita ya amfane su a rayuwarsu?
Shawarar da zan ba matasa ita ce matasa kasance a daina shiga cikin abokanan banza da kuma harkar shaye-shaye ba harka ce mai kyau ba.
Wannan
Sannan kuma a ringa yin ƙoƙarin zuwa masallaci sallah dan lokacin wani sa'in za ka ga ana kiran sallah wasu ba su damu ba, sun wani gurin ba za su tsaya su yi sallah ba.
To eh, sai su tafi sharholiyarsu da sauran abubuwa.
Sai su tafi wani gurin ko kuma su ce za su yi sallar daga baya wanda ba ka da tabbacin cewa za ka kai zuwa asuba ba.
Oh. Za ka gani da yawa masallatai akan samu za a tada jam'i na gaba ɗaya masallacin amma ba za su zo.
Eh mana, sai su sannan su zo su yi sallah daga baya.
Sai an yi sun gama wasanninsu sai za su zo su abun nan. To eh, ashe wannan abu ne mara kyau ko?
Gaskiya ne.
Illa ce babba. To wannan shine saƙon da za ka bayar kenan ko ɓangaren abin da ya shafi matasa. Shin tambayar da zan yi maka ta gaba shine ka taɓa ganin a shirin wannan tasha mai albarka ɗaya daga ciki ka taɓa tsinta ka kalla?
Gaskiya na taɓa kallon
Na'am.
shi ne kafin nan zuwa na kalla sau ɗaya.
Eh, na'am, wane shiri ne?
Eh, shi ma dai kamar dai wannan ne wanda dai.
Wanda ake tattauna da matasa kenan?
Eh, wanda ake tattaunawa da matasa ba.
Eh, to shine ko? To ya kaga shirin lokacin da kake kallo? Me ya burge ka wajen fitar abun nan hotunan da suke a ciki? Ma'ana aka ce hotuna bidiyon kenan.
Eh, gaskiya dai bidiyon yayi kyau sosai.
Ya bidiyon yake? Na'am.
Tunda waye wannan yana magana yana faɗan
Ra'ayinsa kenan.
ra'ayinsa, eh, ya kamata.
Eh, yanda ya kamata ko? To masha Allah, masha Allah. To wannan shine a taƙaice wannan tattaunawa insha Allah, sai kuma idan lokaci na gaba kana da burin za ka dawo in wani lokaci ya taso kenan. Ko? In yiwuwa hakan ta taso. Yau wato kafin mu alƙawarin da muka ɗazu zan so Malam Muhammad ya ɗan karanta mana ko aya biyu uku ne ma ta yassara mai alƙur'ani kenan abin da ya haddace da dama Allah ya masa baiwa ta karatun alƙur'ani hadda Allah ya bashi. Yana ɗaya daga cikin wanda suke jan sallah mata tarawih da tahajjudi a lokacin Ramadan. Kaga wannan babbar baiwa ce, gashi matashi amma ya jajirce ya yi karatu har ya haddace Qur'ani 60. To kaga wannan ƙalubale ne fa ga sauran matasa da suke kallon mu su jajirce a ce su ma za su iya yi kamar yanda. Kuma kafin kai mana karatun zan so ka ɗan ba mu wani ɗan wahalhalu da ka sha, wani wahalhalu ka ɗan sha wajen hadda da kuma jajircewar da kai, eh, abin da ya ɗan baka wahala.
Gaskiya dai abin da ya ban wajen wahala wajen hadda shine riƙe tilawa.
Na'am.
Wanda hakan ya zama mun ƙalubale sosai da kuma biya hadda.
Na'am.
Wanda kuma ita hadda in dai za ka tsaya ka ce za ka biya ta, za ka ji ta zauna. In dai za ka tsaya ka biya ta.
To misali wane mataki ka bi wajen yin hadda, kamar sau nawa kake bi ko kuma ya shafi kake ɗauka guda ɗaya ko rabin shafi ko aya ɗaya haka haddace?
Da farko in na fara ɗaukan aya ɗaya na biya ta na iya, zan tafi wata aya ita ma in na iya ta sai in dawo in haɗe ta da ta baya.
Mm. Na'am.
Haka har na gama shafi ɗaya.
Haka za ka yi ta uku ka je ka iya ta sai ka dawo ta ɗaya ta biyu ta uku.
Eh, eh, haka nake ta haɗe su.
Eh, daga nan kuma sai ka
Daga nan kuma sai in na tashi da asuba sai in ƙara biya ta. Wanda hakan ne yake taimakawa ka in na je gurin malami zan iya ba da hadda yanda ya kamata.
za ka ba da hadda yanda ya kamata. To masha Allah, to a karanta mana abin da ya sawwaka na Alƙur'ani insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم وأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
To masha Allah. To wannan shine karatu, masha Allah. To Allah ya albarka, Allah kuma ya taimaka. Sai lokaci na gaba zan so ka yi wa masu kallon sallama a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, da fatan za ku kuma gida da to wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.